Mahukuntan ƙasar Chadi sun shiga farautar al'ummar Hausawa mazauna ƙasar tare da kama su. Makonni bayan da mayaƙan Boko Haram suka kai wani hari kan sojojin ƙasar, harin da ya sanadiyar rayukan sojojin Chad 40 tare da jikata da dama daga cikinsu. Premier Radio ta tuntuɓi wani ɗan asalin jihar Kano da ke zaune a ƙasar yanzu haka, Nura Ahmad Hassan, domin jin ƙarin bayani, ga kuma abin da yake cewa.
Harin shi kuma sai ya bada umarni, ko gwamnatin ta bada umarnin cewar a fara kamun a Hausa, masu mutanen da suke Hausa ko Hausawa ko 'yan Najeriya, tunda har Inyamuran da suke garin nan wasu ma an ce an kama su saboda suna Hausa. So a lokacin an fara kaman da sosai, don har mu ma nan inda ba a zuwa, in kame tashi ba a zuwa, har nan an zo an da nufin kama mutane a nan. So amma dai alhamdulillah, cikin yadda Allah mutum ɗaya aka kama a nan aka tafi da shi.
Suwaye masu kama?
Eh, 'yan sanda ne.
Mutanen da suka kama ɗin ya suke da su?
Yawwa, abin da suke idan suka kama, in kana da waya za a binciki wayar ka ko akwai wani abu mai kama da kai abin zargi. Idan babu, ko akwai ko babu, akwai wani wuri da suka ware wani kamar a ce katon wuri ne an kewaye shi da gini, an ɗan yi wasu ɗan ɗakukuna haka. To in suka kawo mutane nan suke kaiwa su je su ji da almajirai ne da masu sana'a, don yanzu haka masu tallan albasa duk wasu an kama su, wasu kuma sun hawar.
Gaskiya dai babu wani issue na tara da ake karɓa ko kuma wani kuɗi da ake karɓa a saki mutanen. Illa iyaka sai dai tsakanin jami'an watakila an samu labarin cewar akan ba su wani abu su fito da mutum ɗan uwan shi. Wannan shi ne muka samu labari, ko kuma su waɗanda aka kama ɗin su haura cikin dare su gudu. Wannan shi ne abin da muka samu labari, amma dai babu wani batun gwamnati da take a bada wani abu a haka. Zalika kuma ba a tsallaka da mutane daga ita nan ƙasar Chadi zuwa Najeriya ko kuma Kamar ba. Duk da kaga iyakar ita Chadi da Kamaru shine mafi kusa, da Kamaru zuwa wani gari da ake ce da shi Gamaru shine garin da ke iyaka da ƙasar Kamaru. To ba ɗaya daga cikin waɗanda aka kama da aka tsallaka da shi. Sai dai zuwan sarkin Hausawa da ya tattauna da su, daga baya an saki wasu da yawa, dan a mota wasu aka fito da su, kamar yadda ɗan uwan waɗanda aka saka suka ba mu labari.
Nura Ahmad Hassan kenan, wani ɗan asalin jihar Kano da ke zaune a ƙasar Chadi. Biyo bayan harin mayaƙan, tuni shugaban ƙasar ta Chadi Muhammad Idris Deby ya yi barazanar cewa ƙasarsa za ta fice daga cikin haɗakar sojin nan, wato haɗakar sojin da ƙasashe guda huɗu suka samar, wanda suka haɗa da nan Najeriya da Nijar, Chadi da kuma Kamaru, kuma haɗaka ce wadda ta shafe sama da shekaru 10 tana aiki. A cewar shugaba Deby, ƙungiyar ta haɗin gwiwar sojojin ba ta da wani kyakkyawan tsari na gudanar da ayyukanta tare da mambobinta, musamman wajen yaƙar mayaƙan Boko Haram, a gabar da ake ganin mayaƙan su ne kan gaba wajen addabar yankunan.